Bismillahirrahmanirrahim. Ladidin ƙauye. Babi na 16. Hankalin Dadi a tashe, damuwar shi wani hali baiwar Allah take a ciki marainiya. Kutsa kai yayi Momi na tsaye ya wuce. Kwance ya same ta ɗakin ta duk ruwa mai haɗe da jan abu mai kama da jini. Sai wasu surutai take yi. Kafin Dadi ya ce bismillahi kawai aka ɗauke shi aka gwara da jikin bango. Ihu Momi take yi iya ƙarfinta. Ga dai Khadija a kwance, shi kuma Dadi ko waye ya mai haka oho. Mai gadi ne da direba suka yo cikin gidan a tsorace. Momi babu magana saboda kuka ya ci ƙarfinta. Sai dai nuni da hannu. Hango Dadi suka yi a maƙale a jikin bango. Shi bai sauka ba, shi kuma bai yi sama ba. Wani hayaƙi ne ke fitowa amma Khadija na kwance tana barci. Direba ne ya ce, anya babu shaiɗanu a lamarin? Kafin ya rufe baki ya ji an wanka mai mari. Ganin ba su ga kowa ba ya sa mai gadi da direba da Momi suka arce da gudu. Ɗakin ta Momi ta koma ta ɗauko wayarta ta kirawo Jalal. Ringin ɗaya ya ɗaga yana sallama. Momi ko amsawa ba ta yi ba ta ce, Jalal, ka kirawo mai ruƙiya don Allah dadinku tana kuka. To ya ce ya kashe wayar. Tana addu'ar da ta zo daga bakinta.
Bayan minti 30 sai ga shi nan shi da wani babban malami sun shigo. Gaisawa suka yi da Momi, daga nan ta yi mai bayanin ciwon Khadija da kuma halin da Dadi yake a ciki. Ruwa ya buƙata domin alwala. Bayan ya idar da alwalar ne ya ce a nuna mai ɗakin. Momi ce ta shige gaba ita da Jalal. Shi kuma malamin ma baya da Alƙur'ani a hannun shi. Da hannu Momi ta yi masa nuni da ɗakin. Leƙawa ya hango Dadi jingine a jikin bango, shi baya ƙasa. A'uzubillahi ya ce, a lokacin da yake karanta Suratul Baƙara. Jikin Dadi ne ke jijjiga yana wani gurnani. Tsananta addu'a malamin ya yi. Allah cikin ikonsa sai ga Dadi ya faɗo yana tangaɗi. Malamin ne ya ce a samu ya yi wanka kuma ya kwanta. Kan Khadija aka koma da ke ta barci ko motsi ba ta yi. Addu'o'i iri-iri malamin ya yi amma har yanzu shiru. Ɗakin sai fitar da wani hayaƙi yake yi mai ban tsoro. Fitowa malamin ya yi yana yarfa gumi ya ce, zan je in dawo. To su Momi suka ce, daga nan suka rufo ƙofar Khadija. Da fitar malamin gidan duka ya kaure da kururuwa mai firgitarwa. Daga Momi har Jalal sun kasa ko da motsi ne. Dama Dadi bai tashi ba tun da ya yi wanka. Jin girgizar ta yi yawa ya sa Momi shiga bathroom ɗinta. Ɗauko buta tana shirin zuba ruwan alwala wasu abubuwa ta gani na ban tsoro. Hakan ya sa ta ficewa tana salati. Jalal ne ya ce, Momi to yanzu ya za a yi? Jin Momi ta yi shiru ya sa shi kallon inda take kallo. Wata halitta ce mai abin tsoro da girmanta ya zarce tsawon ɗakin. A sunkuye take tafiya. Idanuwan Momi suka kafe ba ta ji ba ta gani. Kafin wannan abin ya iso Jalal cikin tashin hankali ya cicciɓi Momi ya yi da ita ɗaki. Suna gudu halittar na bin su. Allah ya ba shi ikon rufe ƙofar ba tare da wannan halittar ta shiga ba. Ruwa ya dinga yayyafa wa Momi amma shiru. A karo na biyu ne ya buɗe madaidaicin firij ɗinta ya ciro ruwan sanyi. Yana yayyafa mata, cikin sa'a ta miƙe tana salati. Sallamar malam suka ji. Babu wanda ya yi ƙoƙarin tashi. Malamin ya ce, ya na ga babu kowa? Jalal ne cikin ɗaga murya ya ce, ka je ɗakin mara lafiyar, ga mu nan Momi na ce babu lafiya. Shigewa ɗakin malamin ya yi. Daga nan ya fara addu'o'i yana tofa mata. Yana yi yana tofa wata atishawa ta yi mai ƙarfi, wacce ta yi daidai da tashin Dadi daga barci. Momi take kira iya ƙarfinta. Momi na jin muryar Khadija, ta fice da sauri tana cewa, yaushe rabon da daughter ta kira ni? Fara'a ce ta bayyana a fuskarta. Ta shiga ɗakin. Zaune ta same ta. Da shigar Momi Khadija ta ce, Momi mai ya faru ne? Babu komai Momi ta ce. Daga nan malamin ya ce, Hajiya mu je falo in yi miki bayani. Ok ta ce suka wuce. Khadija tashi ta yi ta shiga wanka. Ganin duniyar take yi kamar sabuwa. Malamin ne ya ce, dole sai kun kiyaye da shan maganinta. To Momi ta ce. Ya ba su addu'o'in da za su dinga yi a gidan. Momi ce ta ce wa Khadija ta shirya su je airport ita da Khalil. Cikin sauri ta nufi ɗakinta, don yanzu burinta bai wuce ta ga mijinta ba. Jalal ne ya shigo yana ƙwala wa Khadija kira. Fitowa ta yi cikin wata shiga mai ɗaukar hankali. Lace ne pink a jikinta.
Sai gyalenta fari, takalmi fari, jaka pink and white. Wow, ku zo ku ga Khadi. Suka shige mota zuwa airport. Mutane ne ke ta saukowa. Hango wani haɗaɗɗen saurayi ta yi mai kama da Humaid. Tunani ta fara ko dai Humaid ne. Sanye yake da baƙar rigar sanyi mai adon fulawoyi. Ga shi ya yi haske sai dai ya rame sosai. Da zuwan shi ya yi hugging gimbiyar shi. Shi dai Jalal na gefe yana zaro ido. Sunkuce ta yayi ya rungume ta yana yi mata raɗa a kunne, wanda ni ma ban ji me suke cewa ba. Jalal ne ya ce wato ni an manta da ni ko? Dariya Humaidu ya yi ya doki kafaɗar shi. Ya ce I'm sorry, kuna raina dukkanku. Mota suka shige, Humaid da Khadija a baya, Jalal yana gaba yana driving. Da isarsu gida suka ci karo da an shirya walima gagaruma. Gurin ya ƙawatu da fulawoyi masu wuta suka shige ciki.
Dadi da Momi suka zauna a kujerun da aka zagaye gurin suna addu'a. Jalal ne ya ce bari a yanka kek, sai in tafi gida. Momi ko dariya take yi farin ciki fal zuciyarta. Durƙusawa Humaidu ya yi ya gaida Dadi ya je ya gaida Momi ya dawo kusa da Khadija ya zauna. Sun ci sun sha don abinci ma daga hotel aka kawo. Misalin ƙarfe 5 Dadi ya ce wa Humaidu ya ɗauki matar shi ya wuce. Wannan karon dai Khadija ba ta yi kuka ba. Sai da suka yi sallar isha'i sannan suka ɗunguma zuwa gidansu. Hira suke yi jefi-jefi. Da isar su gidan sabon mai gadin da Dadi ya sa musu ya wangale gate ɗin yana yi musu sannu da zuwa. Da shigarsu ya yi fakin ya fito yana mai yi wa Allah godiya. Ita ma fitowa ta yi suka nufi cikin gidan. Kowannensu ɗauke da sallama a bakinsu. Da shigarsu falo suka yada zango. Humaidu ke dariya yana kallon Khadija ya ce, "Baby kin gaji ko?" Fartai da idonta ta ce, "Yaya mun gaji dai." Cikin sigar tsokana ya ce, "To ga fa tsaraba na kawo miki, don na san ba kya ba ta kunya." Tasowa ta yi ta zo kusa da shi ta zauna. Wata leda ce mai kyau ya ciro mata gasasshiyar kaza. Murna take yi tana godiya. Humaidu ne ya ce, "To yanzu me kuma kike so?" Rufe fuska ta yi ta ce, "Na kasa tashi ɗauko ruwa zan sha." Yana dariya ya miƙe ya ɗauko ruwan. Bayan ta cika cikinta ne Humaidu ya ce, "To mu je mu yi alwala yau kam za mu yi nafila a sa'a." Haha, wato nafilar aka kuma yi aka yi addu'o'i sosai. Daga nan na ga Humaidu ya sunkuci Khadija yana hararata. Bayan komai ya lafa ne na hango Khadija na ta kuka tana cinno baki. Humaid da fitowar shi daga wanka kenan ya ce, "Haba baby ki yi shiru mana." Ya maraice murya kamar mai shirin kuka. Dariya ce ta kubce mata ta ce, "Ka zo ka ɗaga ni in ka gama tsokana ta." Kaya ya fara cire mata sannan ya sunkuce ta ya kai ta bathroom. Cikin ruwan wankan da ya tara mata. Wani ihu ta sa kamar wacce ake shirin cirewa rai. Can an jima ta lumshe ido saboda zafin ruwan ya ragu. Zubar da wancan yayi ya kuma tara wani. Duban ta yayi ya ce, "To fito in yi miki wanka." Kuka ta fara tana, "Yaya don Allah ka je ka fito min da kayan da zan sa please. Zan yi da kaina." Zai juya ya hango ta ta kwanta kamar wacce ta samu katifa cikin bahon wanka. Dawowa ya fara yi mata wankan tana haɗa shi da Allah yana yi bai fasa ba. Naɗo ta yayi cikin towel kamar bebi. Ashe fa bebin ce. Kwantar da ita yayi a kan gado ya fara shafa mata mai. Yana gamawa ya ɗauko ta ya zaunar da ita gaban dressing mirror. Ita dai ta koma kamar hoto. Ko magana ba ta yi. Fauda ya fara shafa mata daga nan ya ɗauko kwali ya sanya mata. Ya ɗauko jan-baki ya shafa mata. Gurin yin jagira ne ya yi mata kamar titi. Kafceciya. Dariya suka sa. Gogewa ya ce, "To ai na yi mai wuyar ko? Kin ga inda kika yi kyau kuwa? Kamar sarauniyar kyau. To zo mu je ki sa kaya ko baby?" Kuka za ta fara ya ce, "Mai ya faru kuma?" "Ni yaya ba zan iya tafiya ba, please ka taimaka min." Cewa ni ma Ladidi da ƙyar nake tafiya. Dariya da kuka ne suka yi nasarar ƙwace mata. Shi kuwa yana ganin haka ya sunkuce ta ya dire ta a gado. Haɗa shi ta dinga yi da Allah dama ba komai zai yi mata ba kawai yana son ta sa ta yin shiru ne. Cewa ya zo nan mu yi addu'a. Cikin shagwaɓa ta ce, "Yaya kayan fa?" Riga da wando ya ciro mata masu fulawoyi a jiki. Wandon iya gwiwa ne, rigar kuma iya cibiya. Bayan ta sa ne ya kamo hannunta yana sumbatar ƙamshin turaren da ta fesa ya ce, "Don Allah ki yafe min Khadija don Allah." Rashin fahimtar abin da yake cewa ya sa ta kallon shi ta ce, "Yaya ban gane ba." Kuka ne ya yi nasarar kubce masa ya ce, Na yi miki mummunan zato Khadija. Ashe ke cikakkiyar budurwa ce. Na gode da kika kular min da kanki. Domin duk soyayyar da kuka zuba da budurarraka muddin ba ta tare da budurcinta to wallahi ba za ta yi daraja a idon mijinta ba. Khadija ce ta faɗa jikin Humaida tana kuka mai cin rai. Rungume ta yayi yana kwararo mata addu'o'i a kan albarkar rayuwarta. Kicin suka shiga suka haɗa breakfast mai rai da lafiya. Bayan sun gama ne Khadija ta zubo musu. Shi kuma Humaidu ya shiga wanka. Yana fitowa Khadija ta ɗauko wayar shi ta fara yi musu hoto. Hotuna suka yi kala-kala. Wani ya ɗauke ta, wani kuma tana bayan shi, wani kuma ya rungume ta. Daga nan suka zauna cin abinci. Suna gamawa Humaidu ya ce, zai je ya dawo insha Allah ba zai daɗe ba. Raurau Khadija ta yi da ido tana cewa yaya please ka ce da ni. Dariya ya sa ya ce to shirya, I'm sorry sweetheart. Yanzu zan dawo, afuwan kin ji. To Allah ya dawo da kai lafiya hubby. Zaro ido ya ce dama ina da suna na musamman shine ake rowar gaya min. Juyi ta yi ta ce yaya ka je ka dawo. Cikin sauri ya fice saboda Dr. Umar ne yake kiran shi a asibiti. Misalin ƙarfe 1 Khadija ta kuma shiga wanka. Simple makeup ta yi amma fa ta yi kyau sosai. Shadda ta ɗauko kalar wacce Humaid ya sa mai ruwan kofi. Ba ƙaramin kyau shaddar ta yi mata ba. Kasancewar fara ce, sarƙa da ɗan kunne ta sa sai kuma agogon hannu. Kamar ka sace ta don kyau. Alamar knocking ake yi, mai gadi ne ya tambaye ta. Daga ina kike Hajiya? Matar ce ta ce sunana Rahama. To ki shiga Hajiya na ciki.
To ki shiga Hajiyar na ciki. Tana isowa part ɗin Khadija ta fara knocking. A natse Khadija ta fito, ganin Anty Rahama ce ya sa ta rungume ta suka shige ciki. Anty Rahama ce ta kalli Khadija ta ce amarya ya kuma ƙarin haƙuri. Alhamdulillahi Khadija ta ce ta miƙe ta ɗebo wa Anty Rahama kayan motsa baki. Hira suke yi cikin farin ciki tana tambayar ta ina yaranta twins. Dariya Anty Rahama ta yi ta ce ke ma ina yi miki fatan hakan. Rufe fuska Khadija ta yi ta ce rainon twins da wahala anty. Sallamar Humaida ce ta katse masu hirarsu. Wani tsalle Khadija ta doka ta tafi da gudu ta ɗale bayan Humaid. Anty Rahama ce ta ce to ni zan tafi. Khadija ce ta rufe ido daga nan ta ce wa Anty Rahama sai an jima. Humaidu ne ya ce ina yini ya yara? Lafiya lau ta ce daga nan ta yi gida. Sauke ta Humaidu ya yi yana yi mata wani irin kallo. Bayan wata 2, kwance take kan cinyar Humaid wani amai ne ya taso mata. Kafin ya yi yunƙurin miƙewa ta wanke shi da aman. Kuka take yi sosai saboda baƙon yanayin da ya ziyarce ta. Sam ba ta jin daɗin komai a rayuwa. Ɗaukar ta Humaidu ya yi ya wanke mata jiki ya dawo ya kwantar da ita a kan gadon shi. Komawa bathroom ya yi wanka ya sake yi ya shirya. Hijab ya sanya mata ya ɗauke ta ya fice da ita. Buɗe mota ya yi ya sa ta a baya ya rufe ƙofar. Direct asibiti suka nufa. Da isarsu aka tare su kasancewar halinsu kenan. Kowa na cewa dakta ka ƙi dawowa aiki. Haƙuri yake ta ba su kasancewar yanzu hankalin shi ba a kwance yake ba. Ofis ɗin Dr. Umar ya shiga. Ganin bai gan shi ba ya sa shi komawa mota ya riƙo hannun Khadija da ta galabaita ya kai ta wani ɗaki da babu marasa lafiya. Fitsari ya sa ta yi, bayan ta yi ne ya je wani lab ya ɗauko abin ɗibar jini. Yana ɗiba ya fice. Test ya je ya yi, zuwa minti 30 result ya fito. Buɗe baki ya yi yana kabbara. Wani Dr. Hashim ne ya ce dakta da kanshi yana awo. Tsabar farin ciki Humaidu ya ce, Hashim yanzu ma za mu je ɗakin awon mun samu ƙaruwa. Kowa sai taya shi murna yake yi. Khadija da ke kwance tana jin kwaɗayin shan tsamiya. Ta taso tana shirin fitowa suka yi ido biyu da Humaid. Cewa ya haba baby ya za ki wahalar min da kanki, ina za ki? Cikin shagwaɓa ta ce tsamiya nake son sha. Zaro ido Humaidu ya yi ya ce ke kuma naki jarabar kenan. Za ta yi mai kuka ya ce kwantar da hankalinki zo mu je a yi awo. Sai mu karɓi magani mu wuce kasuwa. Babu musu ta bi shi suka wuce. Ana gama yi mata ya karɓo magani suka shige mota. Ba su sauka a ko'ina ba sai kasuwar Farar Gada. Kaya ne ga su nan na masu ciki irin su tsamiyar biri, malmo, ali mai ruwa da kuma tsada da agwaluma da ma wanda na manta. Haka ya dinga jidar mata kayan tsami. Yau fa babu sha'awar cin kaza saboda wari take yi mata. Da isarsu gida ya zuzzuba mata wasu a firij wasu kuma ya wanko mata. Suka zauna tana ta sha ko tayi babu.
Humaid da ke ta ƙare mata kallo ya ce, "Alhamdulillahi." To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.